Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin kan dutse kashi na 59. Mama, Isan ce ta daki Nasir wai don sun yi faɗa da Isan a school da suka dawo, shine ta kama yaron ta mammare shi, kuma ta sa Isan ta yi ta dukan shi. Dan dai ta labarta min irin halin da ake ciki a gidan. Raina ya ɓaci har na yi sallah na idan raina bai daina ɓaci ba. Ina zaune na kunna TV wanda kusan kallon da kawai nake bani fahimtar abin da ake a TV din. Har ya shigo ban ji zuwan shi ba, ya zo ta baya na tare da ɗan rufo min idanuwa na. A hankali na sauke ajiyar zuciya tare da kamo hannayen nashi ina mishi sanda dawowa. Na ya zube saman kujera yana faɗin, "Wash Allah, na gaji wallahi." Miƙewa ne na ɗauko mai gorar ruwa da kwaf na kawo mishi tare da ɓalle murfin gorar na zuba mai na miƙa mishi. Ya shanye, na ƙara mai wani ya sake shanyewa again. Bayan na ajiye kwaf ɗin da ya sha ruwa, ya mayar da kan shi bayan kujera tare da miƙe ƙafafuwan shi. Na duka a hankali na fara cire mai takalman ƙafan shi tare da cire mai safar da ke saye a ƙafar nashi. Ya ce, "Rama." Idanun shi still ya rufe, na amsa da "Na'am, Daddy." Ya ce, "Me yake tunani haka har na shigo da sallama baki ji ni ba?" Kamar na ci da shi gida sai dai na dake kawai a fili na ce, "Na ga tun safe da kafta ko waya ba mu yi ba da kai ne." Ya ce, "Na san zaki damu da haka, amma ba wannan ba ne ba tunanin ki. Ki faɗa min me yake tunani ne wai?" "Daddy, babu komai," na bashi amsa tare da miƙewa na kwashe takalman da nufin mayarwa inda yake aje takalman shi a falon. Ban yawa dai ba na ji ya jawo hannuna na faɗa a jikin shi, ya mayar da hannayen shi ya rufe da ni. Ya min zobe da hannuwan nashi. Ya ƙura mai ido na ɗan wani lokaci ya ce da ni, "Rama, ki faɗa min me ke damun ki," na ce. Maimakon ne magana sai ido na ya kawo ƙwalla, sai kawai gida yake son komawa ne. Kai na girgiza mai, ban dai magana ba da shi. Yace, "Kin gaji da ni ne ko ne kin gaji da ni ne ko?" Na yi saurin ɗago kaina tare da kallon shi, na girgiza mai kai kawai. Yace, Idan ba kin gaji da zaman nan ɗin ba, akan me zaki sa wa ranki damuwa? Ki shirya sai da kai ki na saki a jirgi kawai sai ki koma gida. Dan ni ban gama abin da ya kawo ni ba nan ɗin." Cikin daurewa na ce da shi, "Ba haka ba ne ba wallahi, wai Hindatu ce ta mari Nasir akan Isan har sai da ya kwanta ciwo." Ya ce a zafafe, "What? Mari fa kika ce, Rama? Marin ƙaramin yaro, me mata haka har haka ta faru?" Na ce cikin kuka, "Wai sun yi faɗa da Isan ne a mota, ta yaga mai notebook ɗin shi, shine uwar ta mare shi har uku ta kuma riƙe shi, Isan ɗin ta rama bugunta son ranta. Ita uwar shi fa tana me hakan ya faru da bata ɗauki mataki ba kuma bata faɗa min ba?" Na ce, "Daddy, me kake tunanin anta za ta iya akan haka? Ko da lafiya gare ta, balle halin da take cikin rashin lafiya." Dan dai na faɗa mai komai, ran shi bala'in ɓaci, sai maimaitawa yake yana faɗin, "Mari fa, abin da mamaki gaskiya. Amma ƙyale su dukkanin su, zan ɗauki mataki ne akan su." Ya ɗaga waya ya kira waya, bayan sun gaisa ne ke cewa da anti ɗin, ya ce ta bashi Amira. Aka miƙa mata wayar ta karɓa. Suka gaisa da uban, ya ce a bawa Nasir ɗin. Amira ta ce, "Daddy, Nasir bai da lafiya yau 2 days kenan." Sai aka karɓe wayan a hannunta. Ya ce da uwar, "Miƙa mata waya, muna magana za ki karɓe waya a hannunta? Yaro bai da lafiya baki faɗa min ba, ta faɗa min kuma ki karɓe wayar gurinta. Miƙa mata mai magana da ita." Za ta yi magana ya ce, "Ba Amira wayan, ina ji ana cewa yarinya kada ki faɗa wa Daddy abin da ya same shi." Yarinya ta karɓa ta ce, "Daddy." Ya ce, "Amira nan, me ya samu Nasir ne bai da lafiya?" Ta ce, "Maman Isan ce ta ɗauke shi." Sai kuma ta shiru. Ya ce, "Maman Isan ta yi me? Me ta yi, Amira?" Ta ce, "Daddy, bai da lafiya ne." Ya ce, "Amira, ba kya son na so miki ƙaton teddy da kika ce kina son na so miki da shi ko?" Ta ce, "Ina so, Daddy." Ya ce, "To faɗa min me ta yi wa Nasir ɗin?" Ta ce, "Dukan shi ta yi, Daddy, ita da Isan, har bakin shi fa ya fashe, idon shi ya kwantar da jini. Kuma fa ta shure shi a ciki." Ya rintsa idon shi yana jin zafin magana a ran shi. Bai bari anti ta yi magana bai kashe waya. Yana mamaki ta tsada wani irin sanyin rai ne da ita haka ne wai da har za a yi wannan aika aika ta ki faɗa mai kuma ta hana a faɗa mai. Daga haka ya miƙe shiga ɗaki wanka, ya canza kayan jikin shi ya fito. Na gabatar masa da abincin shi. Ci yake kamar bai son ci, haka ya saka ɗan matso kusa da shi na karɓa spoon ɗin a hannun shi, ina ɗiba a hankali ina ba shi har na samu ya ɗan ci sosai. Na kwashe kaya zuwa kicin da su, ya zauna wurin ya shiru. Na ga ɗan shiga damuwa, na ɗan daure kawai na kawar da nawa damuwan, na ce da shi, "Daddy, kada wannan zance ya dame ka haka. Duk abin da mutum ya yi dan kanshi, idan ta cuta mashi yau, ai gobe ba cuta mai za ta yi ba. Shi yaro an haife shi ne ba a san mai cin amfanin shi ba. Wata rana za ta ji kunya abin da ta yi mai da yadda Allah." Irin fasa ce ita ai bata san haka ba da bata yi ba. Ni ba ni ɗaukar Hindatu cikin masu hankali da amfani da ilimin su. Shi kishi hauka ne, Rama? So take ta sa ƙiyayya tsakanin yara ko me? Abin da ya Nasir ai shi ya isa ɗin. Ai na ce haka ne kam, Daddy, shi zai sa ka ƙyale ta, idan halinta ne za ta ƙara. Ya limshe idanuwan shi tare da miƙewa saman kujera, na ƙaraso tare da saka ƙafafuwa na zauna a saman jikin shi. Yadda ƙirjina zai iya gogan jikin shi. Waje zuciya ya sauke, na ce, "Haƙuri za idan kowa da halin shi ake zama da shi, amma bata kyauta ba gaskiya." Kama hannaye na ya sa yana wasa da su guri ɗaya ce.
Hindatu bata san dan iyaye da dubayya nake zaune da ita ba har yanzu. Daɗin me na ji ga aurenta? Ba kwanciyar hankali a kaina, babu haka zalika ga abokan zama. Babu wani gwani a gurin Hindatu, kanta ita kawai ta sani sai yarta. Bata damu da damuwar kowa ba a duniya. Ta manta da yadda aka saka ni a gaba kan aurenta, na daure na yi shi ba dan na so ba. Don ni a lokacin Sa'ada ta ishe ni, rayuwa nake gani. Ban taɓa tunanin zai zo nan gaba na ci karo da wa'annan abubuwan ba a rayuwana. Ya nuna ƙirjina da hannun shi. Na ƙara manna mai su na ce, kafin kai gamo da wa'annan, ai ka gamo da wasu. Ya ja jikin shi da kyau ya ce, amma haka ne kuma, sai dai su wa'annan ɗin na daban ne. Nan wasa ya canza salo, a nan falon muka murji junan mu, sai da na mantar da shi komai a ranar na samu natsuwa. Hasken safiya haske min ido na, na buɗe su a hankali, na sauke kan Daddy dai dunkule a jikina. Mun rufa a cikin faɗin zanin rufa da jikin shi yana a kaina. A hankali na zara jikina daga nashi, na faɗa ban ɗaki ne wanka. Sai da na fito na zo na tayar da sallah, tayar da shi yayi sallah. Ruwan da ke jikina shi ne sanya shi ya buɗe idanuwan shi, ya sauke su a kaina, sai kuma ya ɗan zabura ya ce, "What? Rahama, makara ne haka yau? Ko na fila ban samu ba." Ya miƙe da sauri ya faɗa bathroom. Sai da ya karya ne ya shirya tsaf da shi ya ce, "Yau ba zan daɗe ba, zan dawo. Mu shiga gari ki ga gari don ki samu bakin ba da labarin cewa kin je ƙasar China. Kuma kin ga tana da kyau." Yadda ya ce hakan ya dawo, muka fita tare zuwa unguwa mai nisa can cikin gari, gidan wani abokin business ɗin shi muka je. Da alama su a garin ma suke zaune, don har iyalin shi na garin, sai dai wai mutanen ƙasar Ghana ne su. Mun ɗan jima gidan da za mu da matar da mijinta suka yi min kyauta na bajinta. Ba ƙaramin alheri na samu ba ga abokan arzikin Daddy ba. Ga abin da aka je nema, Allah ya bashi sa'a sosai, an yi signing ɗin contract ɗinsu wanda ba ƙaramin kuɗi za su samu ba. Ga haka idan sun shigo da shi Afirka. Shi da bakin shi na ji suna hira da abokin suna cewa ba su taɓa sa'an tafiya ba irin wannan karan. Don komai ya zo musu yadda suke so, don ba su taɓa zaton hakan ba gare su. Shirin da na ga yana yi ya sa na san mun kusa dawowa gida lokacin, don haka ni ma na dinga sayan abubuwan buƙata da nake so a can. Komai zan sayo da ni da anti nake sayo mana shi. Wannan kenan. To abubuwan sun ɗaure mai kai, tunda yake zuwa tafiya da mace bai taɓa irin wannan tafiya ba da wata irin haka ba. Zai ce shayar da yake so zai samu kwanciyar hankali da ya dace, ko ran shi ya ɓaci da ya dawo gida zan san yadda zan yi na sa shi ya sake. Haka kuma yana mamaki yadda nake sayayyar kaya haka da kuɗaɗen da nake samu a gurin abokan shi da kan zo ko mu tafi inda suke idan za su tafi, suka min kyauta mai matuƙar daraja. Ni kuma sai nake dabarar sayan kaya ina jefa a cikin kayan shi da ake shigo musu da shi a gida Najeriya. Babu wani wanda ke cikin damuwa daga cikin mu. Mun yi kyawu sosai, fari na ya matuƙar ƙaruwa don har da ɗan ƙiba ma na yi. Shi ma mai gidan ya haske sosai, ya ƙara ƙiba, jikin shi da gashin jikin shi ya lublub da su gwanin ban sha'awa. Ashe idan ya tafiya da mace ba ƙaramin ƙaruwa suke samu ba ga tafiyar, shi yasa suke faɗan zuwa tafiyar idan ba da su za a yi tafiyar ba, don ba ƙaramin alheri suke samuwa ba idan an tafi da su a haka. Bai ƙara mamaki na ba sai da ya bani irin kuɗin da yake ba mace in za su dawo gida nata da na sauran yan uwa ta yi musu tsaraba irin kayan ƙasar da suka tafi. Bayan na sayi wa kowa abin da ya dace, na kuma yo na sayayyar da ya ga yawan su, sai da ya mamaki sosai, don babu macen da za ta zo da zai zo da ita take sayayya haka, kuma kuɗin suna samu amma bai san inda suke kai kuɗin nasa a gidan ba. Ba ƙaramin sayayya ne ba da kuɗin ba da ya bani ba, don na saro bedsheet na ƙasar China masu kyawu, pure cotton, na saro takalma da bags masu kyawu da sauran kayan amfanin mata. Ni ma ina son na so mayar sana'a idan na koma gida. Kamar yadda muka bar garin da dare, haka ma muka yi wa garin sauka asubahi da za mu dawo. Hamza da Bashir ne suka ɗauko mu. Dare ne, kowa na barci. Da ƙyar na samu layin gaje ta fito ta buɗe min ƙofar fat ɗin mu. Na fito saye cikin dogon riga purple, yadin rigar mai mugun taushi da santsi. Silk ne, kayan sun matuƙar karɓar jikina sosai. A hankali nake taka na fito daga motar. Bashir ɗin ina tare da shi ya riƙo ɗayan hannuna, ina rataye da handbag ɗina mai kyau da tsada a kafaɗata. Kowa ya san da dawowar mu ranar, don haka suna jin motsin buɗe gate suka fito domin taron mai gidan. Idanuwan su kar a kaina, babu wacce bata zazana ba da gani na ba. Gabaki ɗaya na canza musu lokaci guda. Na koma gefe ɗaya, duk da bai saki hannuna ba a lokacin yana riƙe da ni, still kowacce ta zo ta rungume shi. Ba laifi shi ma ya musu murna ganin su. Dan guri ya ruɗe da surutu, duk da dare ne. Bashir ya mishi sallama ya juya zuwa gidan shi bayan ya sauke kayan da muka shigo da su, wanda kusan duk nawa ne, don shi bai tafiya da kaya haka masu yawa. Ya ce da su kowa ya je ya kwanta kafin gari ya ƙarasa wayewa, don ƙarfe 4 saura a lokacin. Ya ce za mu ɗan kwanta mu huta don a gajiye muke. Ba su hakan ba, sai dai babu yadda za su yi, dole suka fice suka bar mu, dan ya ƙi saki na na koma part mu don ita antin bata fito ba. Ba su bar juna ba sai da suka yi gulma na da Hindatu. Hindatu ta ce, "Zulfa, kin ga yadda wannan yar ƙauyen ta koma, ko da ciki ne da ita?" Zulfa ta ce, "Ni ma ni mamaki nake, nan gaba ki ta juye wata iri kamar yar wani da wata." Suka ce, "Ba dole ba, Allah kaɗai ya san abin da suka yi haka a Can Hindatu ta ce, "Kin san namiji munafiki ne ai." Mu tashi ba sai 11 rana. Daɗi ya baro na fito, daɗi na baro na fito part ɗin ko shi sai da na ta haɗa shi da Allah ya bari na je na ga anti, don ya ce sai 2 zan fito. Wani ina da gajiya, kafa na duk sun yi wani sitim sitim don zaman jirgi da na sha. Na shigo part ɗin anti da ke zaune, sai ganin na ce kamar a mafarki. Ta ce, "Wai da gaske dama kun dawo ne, Rama?" Da rungume anti da sai kallo take cikin mamaki, don gabaki ɗaya na canza idonta baki ɗaya. Idan zaka rantse da Allah sai ka ce inji aka saka ni na koma haka a lokaci guda da na goge na waye ne kyau sosai kamar wata 'yar gidan masu faɗa aji. Na ce, "Miss you, aunty na." Ina cewa ina yaran? Tace sun tafi school ai tun da safe gaji ke faɗa musu dawowanku, suka yi ta ihu suna neman ki. Na zauna ina cewa kin san daɗi da son rigima, ko yanzu sai ne da ƙyat ya bari na zo na ganki. Tace shi wannan yanzu wake batun shi, ai duk ya burge ni baki ɗaya, bai jin has. Ne murmushi dan na gane nufinta. Fatima ta zo da murnar ta, muka rungume juna cikin farin ciki. Ita ma ta yi kyawu da ita, ta yi fuskawancin nan duk ya goge, ta zama wata babba da ita a idona. Na tambaye ta lafiyar jikinta, take cewa da ni da sauƙi. Nan muka zauna muka yi sosai da ita, ta ce bar ta je ɗakin mai gida su gaisa. Ni ma na miƙe zuwa part ɗina don na huta. Tana shiga falon ta ci karo da kayan da muka dawo da su a falon. Ta bi kayan da mamaki haka, dan ta san shi ba wani tafiya da kaya ba ne ba. Amma yau gashi ya zo da kaya haka, duniya juyi juyi kenan. Yana kwance barci yake, ya dunkule a guri ɗaya kamar mai jin sanyi. Ta ɗan datse tsaye a kashi tana kallon shi, ta juya za ta bar ɗakin tunda barci yake. Ta ji ya ce, "Sa'ada, ƙara so mana, na gaji da yawa ne wallahi." Ta yi murmushi ta ƙarasa bakin gadon da yake kwance, samu wuri ta zauna tana faɗin, "An da lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya kuke da yaran? Ya jikin naki?" Ya juyo yana fuskantar ta da kyau ta ce, "Duka muna lafiya." Kace ban ɗauka zaka dawo yanzu ba ai, ko da kace satin nan za ku shigo. Ya murmushi ya ce, "Ba dole na dawo maki ba, na gaba miki da ƙanwarki ba, hankalinta na gare ki da yara sai karatunta da ta bari." Ta ce, "Rama, ba dai rigima ba. Kan gashi kuma daga kai har ita tafiyan ya maku kyau sosai wallahi, don kun yi wani fresh da ku kamar ba aiki ka je yi ba." Ya murmushi ya ce, "Kuma fa ga tafiya an yi nasara sosai fiye da tsammanin mai tsammani wallahi, dan ban taɓa samun nasara ba irin wannan." Masha Allah, abu ko yayi kyau wallahi, haka muke son ji koyaushe Rama sai tafiya sa'a kenan. Ya ce, "Gaskiya kan dan ni abin ya bani mamaki wallahi." Nan dai mata bayani kan irin nasarar da ya samu ga tafiya, ita ma ta yi mamaki ƙwarai kuma ta yi murna. Ta miƙe tana cewa bar ta bar shi ya huta, kada ta dame shi da yawa. Ta miƙe take tambayar shi abinci fa, yake cewa da ita zai tashi wanka sai ya ci. Tana fita inda ta shigo, ita ma sun gaisa, take cewa ta haɗa mai breakfast fa. Yace, "Saboda me zaki haɗa min bayan kin san da wacce na yi tafiya da yamma za ta fita a girki, mai ɗauka ya ɗauka." Bata so jin haka ba, don ta shirya sosai tana son ya soma cin abubuwan da ta aiwatar akan shi lokacin. Ta ce, "Ai ba don wani abu ne ba, don kawai na taimaka mata tunda ta dawo da gajiya, ba wani abin za ta iya yi ba na gani." Ya ce, "No, ki bar shi kawai, a za su kawo min daga part ɗin nasu." Ya miƙe zai shiga bathroom, ta bi shi da kallon mamaki. Ina muka je muka koma haka har shi gashi ya wani haske da ƙiba ya murji ya yi kyawu kenan, ba abin da ya je yi sai hutawa kawai da wannan shege yarinyar da ai za ta gane kwaranta ne iska kawai. Idan ta yi ta, idan bata yi ba, bata yi ba, bata yi ba, don in magi ya hau kan mage sai tarihi. Bayan iska zan yi maganin ta, sai dai hange ta da shi kuma a gidan nan. Ya fito wanka shi da cikin ƙananan kaya, matuƙar kyawu da shi. Ya samu an kama abin karya daga wurin anti, ya zauna yana ci. Zulfa ta shigo ɗaukar ta ɗauke da ‘yarta a kafaɗarta. Ya miƙa hannu ya karɓi yarinyar, yana cikin mata wasa. Ta samu guri ta zauna tana tambayar shi yaya hanya, ya ce alhamdulillah. Shigowa Hindatu ne katse musu maganar su, ita kuma Zulfa ta ɗaure fuskarta don ba ta son haka. Ita ma wuri ta samu ta zauna tana cewa tafiyan wannan karan har da tsaraba haka muka samu. Idan ɗago yana kai ciɓin farfesun a bakin shi, sai da ya haɗe ya ce, "Tsaraba kuma yana ina?" Ta ce, "Ga su ko ɗauri ɗauri mun gani aje can." Ya ce, "Kayan Rama ne, ni ban ma san me ta sayo ba a ciki. Wannan kayan na Rahama ne haka? Lallai ita ta samu kuɗin sayan kaya haka kuma. Ita samu kuɗin sayan kaya haka kuma da yawa." Yace, "Sai ki tambaye ta ai tana gidan." Ya miƙe ya ɗauki yarinyar yana ƙoƙarin bin ƙofar shiga gurin mu, ya ce da su ina zuwa. "Ina za ka da ita kuma? Miƙo min ita har ka dawo," in ji uwar yarinyar ta ce da shi haka. Ya ce, "Ko da za ki saka mun," ya ce, "Doka za ki saka mun ni da ‘yata ko menene, Zulfa?" Ta ce, "Ba doka ba ne ba, ina dai kafa kafa da abina ne, ita nake gani nake jin daɗi a raina." Bai bata amsa ba ya fice da yarinyar. Ran uwar ya ɓaci da ita dai tunda ta haifi ‘yarta ba taɓa shiga da ita wani part na gidan ba. Wai yau zai ɗaukan mata yarinya zuwa wani gun kuma. Wurin anti ya fara shiga, tana falon ta zaune tana waya, ta kashe wayan tana cewa, "Yau ‘yar rowa ce aka shigo mana da ita nan?" Ta ce, "Ga ta nan yau na zo da ita. Ashe ko kuma rowa ake mana, ashe ko rowa ake mana. Don ko ni yanzu sai da aka yi min ƙorafi ina zan tafi da ita kuma da na yi nan ɗin."
Ta ce mayar mata da yarta don Allah, kada kuma a ce an zo da ita ne mata wani mugun abu. Ya ce na tambaye ina yaran, ba su dawo ba kenan? Ta ce ba su dawo ba, ai ba su san momin ta dawo ba ma. Ya zauna sun ɗan hira da ita, yana yarinyar ɗan wasa, duk da ta nuna ta gaji tana son uwarta da ta saba da ita. Ya miƙe na cewa bar na leƙa wannan, na san tana can tana barcin gajiya. Ta ce Allah ya sa in dai Rama ne, ƙilan dai wani abin take ka ji ta shiru. Ya shigo muna zaune da Fatima, kallo take ita, ni ko ina duban waya na. Nan Fatima ta gaida shi da dawowa, ta miƙe ta fice a falon. Ta ce ah baby, ke ce kika girma haka? Na miƙa hannuna, sai ko yarinyar ta zo gona. Na karɓe ta ina mata wasa. Ta ce ta so mu je ki bani magani Rama, har yanzu jikina ya ki warware min. Ya juya na miƙe na bi bayan shi ɗauke da yarinyar. Muna shiga falon uwar na ci, uwar na ciki zaune ita da Hindatu yadda ya bar su. Tana ganin yar a hannuna take cewa miƙo min ita da Allah, abin da nake gudu kenan ka ba wata ƴata wallahi. Ya cikin mamaki ya ce waye watan Rahaman da ta ɗauke ta ko kuma me? Ni dai na miƙa mata ƴarta da ta lafiya a jikina. Ta ce ni dai na ce a bani ƴata ko don haihuwa a wuya gare shi. Kowa ma ya haifi nashi mana, ai ɗaukan ban hana ba, ni na sani idan ni na san wuyar da na sha akan abina. Tana ƙoƙarin wabce ƴarta a hasal, tana kallon jikin yarinyar kamar mai son ganin wani abu a jikin ƴar nata. Murmushi ne kawai, ban tsaya ba na shige don ɗauko mai maganin inda na ajiye mashi su, na bar shi da Hindatu a falon. Na ɗauko ruwa a firij na kawo mai tare da maganin. Bata yi magana ba, ni ma ban mata ba. Ban fita ba dan tana ciki. Na samu dogon kujera da zauna, yake cewa ki sa a kwashe kayan nan a shiga miki da su ciki kafin a fara shigowa. Mun yi waya da Tari, ya ce zai sa a turo miki da sauran kayan zuwa gobe. Da zai ta ce cikin mamaki. Ta ce wannan kayan kan ai ɗaukar shi sai su Lawali mai wanki, don ya fi ƙarfin ɗaukan mace. Miƙewa inda ce tana faɗin an ga banza, ba dole a ci amana a kwaso kaya haka kamar hauka ba. Da ke kwaso naki banzan ba, babu wanda ya hana ki, don haka dole ki bar kowa da nashi. Kira ma ba na son magana, har yaushe kika dawo da zaki tsawo ni fitina haka? Ku ba ku raina magana. Inda ta ce idan kin min rashin kunya ni yanzu zaki ji ni wallahi, don ni ban ɗaukar rashin mutunci yarinya. In ba samun guri ba ya taɓa tafiya da shi ya dawo da kaya haka, sai ka ce ke kika fi kowa da zaki ce ba za a yi maki magana ba ko me. Wannan kuma ya matsala ki take da abin ya dama a rai. Mace baki da aiki sai hasala da bakin ciki a rayuwarki da ke naki sha'anin wa ya saka miki ido balle ke ki saka min ido haka. Eh lalle ba yarinya nauyin ki yayi kauri wallahi, samun wuri har ya kai ki bar min da amsa haka ko? Tace ke uwa ta ce da ba zan faɗa miki ba ko me? Yadda kika kada girman ki a gare ni haka ni ma ba zan ji kunya faɗa miki amsa daidai da ke ba. Daga haka na miƙe na kwance saman kujera da nake zaune a kai. Haushi ta ƙara ji kafa na da yayi fari sol ya fito daga cikin dogon rigar da na sako shi, abin haushi ne gare ta. Kada fa ku sa ni magana ko ku fice min yanzu ba ɓata lokaci. Ta ce yarinya zaki san da wacce kike a gidan nan, mu je zuwa ni da ke yar iska kawai. Na dago zan bata ansa ya harare ni, na koma na kwanta ne shi. Ta fice da ya ɓace da bakin ciki ta faranta. Mama idan kina biyo wannan haukan ba za mu shirya da ke ba. Na faɗa miki halin da ne baki sani ba ko kuma menene. Amma daɗi kana ji take zagi na, ya ba zan rama ba tunda bata ɗauki girman ta ba ita. Na gane wannan matar ba za a taɓa zaman lafiya da ita ba wallahi. Mene masu? Mene tare musu da za su saka ni a gaba haka? Su ba su tafiya da kai ne, wake musu haka idan sun dawo? Ko ni da aka raina wa za a yi wa haka kawai. Miƙewa ne na ji ba ma zan zauna falon ba yadda yake son na zauna da shi wurin su. Gurin su Lawal nan ba da samu suna wanki ne musu magana, sai ga su nan sun shigo, nake cewa ga su Lawal nan za su shigo mu su kwashe kayan. Yace okay kawai. Sun kwasa suka nufi gurin su, gurin mu da su. Nace su shiga da shi inda anti su aje min ina a nan falon ta suka baje kayan gaba ɗaya ba. Bata da yi magana ba, ta bi kayan da kallo kawai. Sai da na zauna na fara mata bayani da kuma wanda suka bani kyauta a can, komai ne mata bayanin shi. Sai dai ban faɗa mata na siyo mata wani abu ba. Na kare da cewa sai sa Amira sun dawo mu buɗe tare da su za a gani. Tace in dai an buɗe ai za mu gani in tunda mu ba a buɗewa da mu. Dariya ne kawai kwance don duk gaɓoɓi na ciwo suke min lokacin. Nan na kwanta sai barci, barci ne sosai a gurin anti na zaune tana kallo na yadda nake barci a gaji. Ke dan ya so ya galaba a ranta inda yake kiyasta mata cewa ai dole in barci haka tunda ban da aiki sai manne wa miji mai wai kamar Rama ta san yadda za ta kwance zuciyar miji kamar besti. Sai kuma da zuciya ta ce kai Sa'ade, ba girman ki ba ne ba haka, hasali ma ke ce kika saka ta yin tafiyar nan da ta yi. Yarinyar nan bata nuna miki komai ba a rayuwa, haɗa miji da wata ce, ai haka ba za ki gane komai ba a kanta. Amma gashi yanzu ta zauna ta gama faɗa miki komai, bata ɓoye miki ba. Dan me zaki yadda damanki da Allah ya baki a kanta? Komai fa ke ce silar shi a kanta. Tai saurin faɗa astaghfirullah, Allah na roƙe ka bani ikon cinye jaraba nan nake ciki a cikin nasara. Allah ka nufe ni da bayar da kar ka nufe ni da bayar da kaina a gun yarinyar nan. Duk da bata son sanyin AC amma sai ta tashi ta kunna min dan na ƙara watsakewa. Tana jin tausayin nisan tafiyar da na yi, dole ne ta gaji haka ai.
A ne yara da suka dane suka faɗa min a jiki suna murna suka tayar da ni ma rungume su ne cikin murna. Ji ne kamar ne hawaye. An ta ce ai yanzu gashi kin tashi, amma tun ɗazu nake tayar da ke ki sallah kika yanzu ba gashi sun tayar da ke ba. Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.